الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin, mun shiga daren Talata, daren 17 ga watan Shawwal, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, daidai da 14 ga watan Afrilu shekara ta 2025. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin ni'imar Allah da yaddarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Malam Saluhu Alaramma da ke nan Mu'assatul Islah, unguwar Dutse, Nuwa Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da gabatar da jerin gwanon muhadarorin da ake gabatarwa duk shekara. A wannan shekara, wannan shine karo na huɗu bayan gabatar da makon Alkur'ani da makon sunna da makon aƙida. A wannan karo muna gabatar da muhadarori ne wanda muka keɓe musu wasu kwanaki da muka sa musu suna makon tarbiyya. A jiya mun samu gamsasshiyar muhabara wacce aka yi ta akan ginshiƙan tarbiyya a musulunci. Yau kuma mun samu bakoncin ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, kuma liman cikin limamanmu, kuma jagora cikin jagororinmu, shine ɗan uwa social professor Sheikh Abubakar, Sheikh Kabir Abubakar Asgar. Sheikh Abubakar Kabir Asgar ɗaya daga cikin malamai a lardin Zazzau. Mafi yawancin karatun shi ya yi su a nan Zaria. Ya yi jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, digirin shi na farko da digirin shi na biyu da digirin shi na uku, kuma yana wannan jami'a a tsangayar koyar da Larabci yana mai karantarwa. A yanzu ya kai matakin a social professor, ma'ana saura kiris ya zama Farfesa. Allah ya nuna mana lokacin. Sannan ɗaya daga cikin limamanmu na Juma'a a ɗaya daga cikin masallatanmu, masallacin da aka fi sani da masallacin Juma'a na Albani, haliyan kuma shine darakta na Darul Hadisi Salafiya da ke wannan gari namu na Zaria, zai yi mana muhabara ne akan gudunmawar da masallatai suke bayarwa wajen inganta tarbiyya. Wasu sun zaci masallaci wata matattara ce ta ai sallah kawai a watsi. To yau insha Allahu za mu ji daurin masallatai game da inganta tarbiyyar musulunci da musulmai. Kuma malam yana da mintoci 50 a cikin wannan muhadara insha Allah. Ba tare da ƙara jan dogon bayani ba, zan miƙa abin magana zuwa ga social professor Sheikh Kabir Abubakar Asgar. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana barka da wannan yammaci na ranar Litinin, Wanda an shiga daren Talata kamar da sanarwa ta gabata daga wannan mu'assasa tamu mai albarka a cikin wato ayyukan wannan mako na tarbiyya a wannan shekara ta 1446, daidai da 2025. A matashiyar da aka ce zan yi magana a kai, kamar yadda sanarwa ta gabata, ita ce gudunmuwar masallatai wajen inganta tarbiyya al'ummar musulmi. Ina so na fara yin wannan tattaunawa da ƙoƙarin fahimta me ake nufi da masallaci kuma me ake nufi da tarbiyya. Ina ganin waɗannan concepts ɗin, waɗannan maganganu guda biyu ko waɗannan tubalan zance guda biyu za su taimaka mana wajen fahimtar inda zancen ya sa gaba. Lafazin almasjid asalin shi daga maf'al ne, ismul makan, kamar yadda ake cewa misali matla da maq'ad da markaz da masna, waɗanda dukan suna zuwa da fathul ain. Amma za mu lura cewa shi almasjid an yi ma ainin ɗinsa kasara, ya kuma masjid maimakon masjad. Wannan yana daga cikin wani salo da Larabawa suke bi domin cire kalmar daga babin ismul makan zuwa babi na ismiya, don a nuna cewa suna ake nufi. Irin shi kamar mashriq da maghrib da mantiq da makamantansu. Waɗannan duka al'ismiya ta sa aka mai da su masu kasrul ain maimakon fathul ain. Haka al'imamu Az-Zabidi ya ambata a cikin littafin Tajul Arus. Ita wannan kalma ta masjid tana ɗaukan ma'ana guda biyu mafiya kusanci da duk sanda aka faɗi kalma. Ko dai ya zama gaɓoɓin da ake amfani da su don ibada, waɗanda ake sujuda da su, wato goshi da hannaye da sauransu, amfani da su a matsayin makanus sujud, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an umarce ni da ne sujuda akan gaɓoɓi guda bakwai. Sannan kuma ta ɗauka ma'anar istilahi gama gari da muka sani, shine keɓantaccen gini wanda aka gina shi don yin ibadar sallah da sauran ibadoji, wanda duk sanda aka ce masjid, to wannan shine abin da ke zuwa cikin kwakwalenmu, kuma shi ake magana a nan. Gini keɓantacce wanda musulmai suke amfani da shi don yin ibadoji, wanda yake muƙabalantar gine-gine da wasu al'ummomi wanda ba musulmai ba suke yi, kaman albiya da alkana'is da ma'abid na Kiristoci da Yahudawa da Hindus. Dukan suna da wuraren ibada da suke kiransu da na Yahudawa ana ce mishi biya, da huddimat biya'un wa masajidu ko to, da kuma kanisa shine coci da aka sani, majami'a ta Kirista, da kuma temple shine wato irin wurin bauta na masu addinin Hindu. To masallaci yana muƙabalantar duka waɗannan matsayin wajen bautar musulmi, tare da cewa dukkanin ƙasa an halasta mana daga cikin khasa'is na al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an halasta mana yin sallah a dukkanin wurare masu tsarki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa waju'ilatil ardu li kulluha masjidan wa tahura, yayin da sauran al'ummomi ba a halasta musu yin ibada ba sai a wurin da aka keɓance, wanda suke ce ma mihrab. Wa hal ataka naba'ul khasmi id tasawwarul mihrab. Wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da masallaci. Masallaci yana da nau'i iri daban-daban. Akwai aljami, shine masallaci babba wanda ya bunƙasa, wanda galibi akan yi sallar Juma'a a cikinsa. Akwai kuma shi kanshi masjid, wanda zaka iya cewa shine generic name, wato suna da dukkanin nau'in masallaci suke amsawa. Akwai musalla, wanda asali yana nufin masallaci da ba a gina shi ba, sai dai an keɓance filinsa don yin sallar Idi ko roƙon ruwa ko sallar jana'iza ko kuma sallar matafiya akan hanya. Sannan kuma akwai wato a zawiya, duk da yake yanzu 'yan ɗariƙa sun ƙwace lafazin zawiya, ya zama kamar nasu ne su kaɗai, amma ana kiran masallaci da suna zawiya.
Idan ya kasance masallaci ne kankani irin na cikin anguwanni ko lunguna, wanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin al-Imam Ahmad da Abu Dawud da sauran malamai ake ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da gina masallatai a cikin anguwanni da garuruwa. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam amara bi bina'il masajid fi duri wa an tunazzafa wa tutayyaba. Yayi umarni da a gina masallatai a cikin anguwanni da lunguna da gidaje da estate da duk inda musulmai suke, sannan kuma a dinga tsaftace su, ana sanya musu turare. To wannan a taƙaice za mu iya ɗaukan shi a matsayin working definition na me ake nufi da masallaci. Lafazin tarbiya, tarbiya shine reno ko kuma wato kula da abu. Shi sa ake kiran Allah madauki sarki da suna Ar-Rabbu, wanda shine ya halicci halittunsa kuma shi yake renansu, ya tarbiyar su, ya kula da su. Ba sa taɓa wadatuwa daga kulawa Allah ko da ƙiftawa ido. To tarbiya tana nufin reno da kuma kula da abu har ya kai yadda ake so ya zama. Allah ya halicci ɗan adam, ya yi shi ya zo da tunani da zuciya da ƙwaƙwalwa wadda take farik, empty. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ya halicce ku daga cikin cikin iyayenku, ya fitar da ku ba ku san komai ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, ana haifan kowane ɗa akan lafiyayyar ɗabi'a. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Iyaye su suke da tasiri da sauran wasu factors wanda za su iya canza masa ɗabi'arsa daga lafiyayya zuwa karkatacciya. To wannan ɗabi'a ta ɗan adam tana buƙatar riyada, tana buƙatar kulawa da za a fara yi masa tun daga kan mahaifiyarsa da ubansa da 'yan uwansa da mutanen gidansu da malaman makarantar da suka fara gamuwa da shi a farko da sauran al'ummar da duk ya haɗu da su har zuwa ya zama mutum. Yana buƙatar wannan kulawa. Wani ta ake ce ma tarbiyya, wanda unsur ne, wato element ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin rayuwar ɗan adam, wanda duk sanda ɗan adam ya rasa shi, sauran abubuwan da zai samu gaba ɗaya ɓata su zai. Hata ilimi da dukkanin darajarsa, hatta shugabanci da dukkanin a buƙata da ɗan adam ke shi zuwa ga shugabanci, hatta dukiya da dukkan yadda ɗan adam yake tsananin ƙaunarta, waɗannan abubuwan idan mutum ya same su bayi da tarbiyya, to zai yi abin Allah wadare da yawa. Kaga Allah ya ba mu labarin mutane ire-iren waɗannan da suka sami ko dai wadata ko suka samu ilimi ko suka samu sarauta, amma idan babu tarbiyya sai su lalace. Kamar labarin da Allah ya ba mu na watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Wannan misali ne na malami mara tarbiyya. Allah ya ce ka ba su karanta musu labarin wanda muka ba shi ayoyinmu, amma sai ya kwaɓe jikinsa kamar yadda maciji ke yin saɓa, ya ba da baya ya bar ayoyin, ya zama daga cikin batattu. Allah ya ce walau shi na la rafa'anahu biha, da mun so da mun ɗaukaki darajarsa da ilimin, walakin akhlada ila al-ardi wattaba ahwa, amma ya kaskanta, ya koma makaskanci, ya bi son zuciyarsa. Allah ya ba mu labarin masu wadata wanda ba su da tarbiyya irin su Qaruna. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwa. Rashin tarbiyya yasa ya lalace har Allah ya halakar da shi. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah ya ba mu labarin masu sarauta marasa tarbiyya irin su Fir'auna da ire-irensu, da irin ɗagawar da suka yi wa Allah. Saboda haka rashin tarbiyya illa ce mummuna a cikin al'umma. Shi yasa kamar yadda za mu mun sha ji daga cikin magabata, sukan horar da ɗalibansu da 'ya'yansu akan su koyi tarbiyya kafin su koyi ilimi. Mahaifiyar Imam Malik ta tura shi wurin Malam Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya, take ce mishi ina maka wasiya da ka koyi ta'allam samtahu wa hikmatahu qabla an tata'allama ilmahu wa hadithahu. Ka koyi ɗabi'ar wannan malami ta shuru da dattaku kafin ka koyi hadisinsa da iliminsa. Saboda malamai sukan faɗi cewa wane kar a koyi karatu a wurinsa duk da yana da ilimi, sai su ce saboda bayi da tarbiyya. Wane a koyi karatu a wurinsa duk da iliminsa bai kai ya kawo ba, saboda yana da tarbiyya, yana da kyakkyawan mu'amala. Saboda haka za mu ga cewa waɗannan abubuwan guda biyu, da Da masallaci da tarbiyya abubuwa ne masu muhimmanci sosai a rayuwar mutane. Masallaci yana da muhimmanci ta fuskar shine wajen da Allah maɗaukin sarki ya umarce mu da mu je mu yi ibada. Ibada mafi girma a cikin ibadojin da ake na aiki shine sallah. Mu maza musamman aka wajabta mana zuwa sallah ko da yaushe a cikin masallaci, saboda nauyin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba dan ba dan ba, da ya sa an tada sallah ya ji ya kona gidajen wanda ba su zuwa sallah. To babu inda ya cancanta namiji ya je ya sallah kamar masallaci. Mata an ba su uzuri saboda yanayinsu. Sannan kuma masallaci zai koya mana abubuwa da dama bayan sallah, wanda daga cikinsu shine akwai tarbiyya, wanda shine mahallin tattaunawa mu. Idan muka kalli faɗin Allah maɗaukin sarki a cikin Suratul Tauba da yake cewa: "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Allah ya ce kadai waɗanda suke raya masallaci su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar alkiyama, sannan suke tsayi da sallah, suke ba da zakka, kuma ba sa jin tsoron kowa sai Allah Ubangijinsu. Allah ya ce waɗannan sun cancanta su zama cikin shiryayyu. Wato raya masallaci ya kasu gida biyu: akwai at-ta'mir al-hissi, akwai kuma at-ta'mir al-ma'anawi. Ana raya masallaci da abin da yake physical, abin da ake gani, shine ginawa da tsaftacewa da yi matanaji ga masallacin na raha, na natsatsen yanayi da za a yi ibada. Shine fi buyutin adhinallahu an turfa. Allah ya umarni da a ɗaga ginin su a gansu, su zama manarat, su zama wato ma'alim islamiyya. Duk inda ka shiga ko duk inda ka sauka ko duk inda ka je bakunta, da ka ga masallaci to ka san garin musulmi ne. Da za ka kewaya ko wata alƙarya a matsayin bako kaga babu masallaci, za ka fara jin cewa to wannan ko garin kafirai ne. Saboda haka akwai ta'amiri na gina masallaci, tanajin wurin da za a yi ibada. To wannan ana iya yin shi a koda yaushe, a kowane lokaci, cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan mutum ɗaya yana iya yin shi, mutane da yawa suna iya yin sa. Sannan sai kuma at-ta'amirul ma'anawi. To wannan shine wanda yake alad dawam, raya masallaci spiritual a aikace. Menene ayyukan da za a yi don su raya masallaci? Mafi girman su shine tsaye da sallah, tsaye da sallar farilla, sannan kuma karantar da sauran ibadojin da ba sallah ba. A tsaye da sallah a cikin masallaci, a karantar da tauhidi, a karantar da Qur'ani, a karantar da sira, a karantar da fiqhu, a yi laccoci da daurori da muhadarori don a wayar da kan al'umman musulmi akan duk abin da ya taso a rayuwarsu. Dole yana cikin ta'amirul masajid. Sannan akwai abubuwa kuma da suke bayan waɗannan. To wannan aya tana matsayin matashiya da ke nuna mana matsayin masallaci ta fuskar wato raya al'umma da samar mata da mafita akan abubuwan da suke taso mata. Masallaci shine wuri mafi falala a cikin ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa: "Afdalul biqa'i ila Allah masajiduha, fil ardi masajiduha." Mafi falalar wurare a cikin duniya su ne masallatai, domin masallaci yana da tasiri wajen sadar da zukatan bayi da ubangijinsu. Masallaci akan zo shi ne asali don neman lahira, don neman tsira a wurin Allah. Ya bambanta da dukkanin sauran wurare, musamman kasuwanni, wanda galibi mutane sukan shige su ne don neman duniya kawai. Sannan kuma ba sa yin taka tsantsan wajen cewa sai sun ci halas kawai. Suna iya cin halas, suna iya cin shubaha, suna iya cin haram, suna iya cin gambiza tsakankanin waɗannan. Sannan kuma ana cakuɗeɗeniya wadda take ta saba wa shari'a, ana yin mu'amaloli waɗanda ba a kulawa da haƙoƙin Allah ko tausayin bayan Allah a ciki. Saboda haka kasuwa ta kasance gidan sheɗan, ta kasance wuri mafi haɗari, yayin da masallaci ya kasance wuri na albarka, wuri mafi albarka. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin irin falalar da ke faruwa ga mutanen da suka taru a cikin masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi." Babu mutanen da su taru a cikin wani ɗaki cikin ɗakunan Allah, wato masallaci kenan, yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu, suna karatun Alqur'ani, suna ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce face sai Allah madaukakin sarki, illa hafatu mala'ika wa nazala alaihimus sakina, za a sa mala'iku su kewaye su, a saukar musu da natsuwa, a ambace su a wurin Allah.
Sannan kuma bayan sun gama wannan gabaki ɗaya, idan mala'ikun suka koma suka kai ma Allah labarin abin da ake, Allah ya fi su sanin abin da ake. Sannan Allah kuma ya ƙara musu wata martaba, ya ba mala'iku labarin cewa na gafarta musu gabaki ɗaya, na yi kaza, na yi kaza. Waɗannan duk suna nuna mana muhimmancin masallaci da alfanunsa a cikin al'ummar musulmi. Saboda haka za mu iya cewa lallai musulmi suna da tsananin buƙata zuwa ga masallatai rayayyu, masallatai waɗanda suke suna amsa sunansu na masallatai. Wataƙila sanadiyya haka ne ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ƙaura zuwa Madina, a shirye-shiryen shi na kafa daular musulunci da ya kafa a Madina, abu na farko da ya fara yi a cikin gine-gine shine masallaci. Kafin ya gina ma kansa gida, kafin ya gina ma matansa, kafin ya gina office, kafin ya gina police station, ko ya gina store, ko ya gina warehouse, ko duk wani abu da ake tanadi don gwamnati ta zauna da kafafunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fara gina shi ba sai da ya gina masallaci. Kai sai da ya gina masallatai har guda biyu, sannan ya kuma tunanin yin wani abu. Sai da ya zaunar da masallacin Quba ya kafu, sannan ya shiga cikin garin Madina ya ce a ba shi wurin da zai gina masallaci. Bai fara cewa na taho da iyalina a bani inda zan gina musu ba, ko ina zan samu inda zan siya fili. Sai da ya gina masallacin shi ɗin nan na Madina da aka sani. Ya zo a cikin kisa gina masallacin, aka nuna mashi wuri, aka ce wannan na wasu marayu ne cikin Banu Najjar. Ya ce to ku zo ku gaya mana farashin wannan fili naku. Suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muna so mu ba da shi kyauta ne. Ya ce bithamani, bithamani ya Bani Najjar, ba zan ansa kyauta ba sai na siya. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so ya zama masallacin ya samu yanci tun farko, yadda wani ba zai goranta daga baya, ko kuma wani ya zo ya ce ma ya fasa. A irin yanayin yadda musulunci yake a lokacin, ba a samu istikrari ba, ta yi wani in ya ji da'awar ta yi zafi a ziga shi, ko kuma shi ya zo ya ce to ni ba haka na ɗan za a yi ba, da haka a bani fegi na kawai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai an sa kyauta a wurinsa ba, amma ya anshi kyautar kuɗi a gun Sayyidina Abubakar aka biya filin. Saboda ya da aminci akan Sayyidina Abubakar ba zai dawo baya ba. Saboda haka Sayyidina Abubakar ya biya kuɗin wannan masallaci ko wannan fili aka gina masallacin. Shine wuri na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Wannan yana nuna mana muhimmancin masallaci a da inda musulmi za su taru. Da haka yana daga cikin kurakurai da muke samun kanmu a ciki, a zo a shata sabuwar anguwa, layout ko estate ko wata sabuwar alƙarya, sai ka ga an yi gidaje, kowa ya yi gidan shi ya gama gabaki ɗaya, amma dukkaninmu al'umma wajen sai mu kasa gina masallaci. Sai in Allah ya turo wani wanda ya fi mu sanin ciwon kuɗi, zai zo watakila daga wani gari ma sai ya gina masallacin. Mu kuma da mun yi fandisho da kos shida, saura kuma kowa ya gina gidan shi ya gama tsaf, baya buƙatar taimakon kowa, amma mun kasa gina masallaci. Waya daga cikin tozarta addinin Allah. Ko kuma wani wurin ma sai a yi estate ga baki ɗayan musulmai, amma a kasa fitar da masallaci a ciki. Babu masallaci amma gidaje sama da unit 100. Wannan ma ba daidai ba ne. Ya kamata masu tsara gidaje musamman a birane su gane cewa duk inda musulmai suke a anguwa irin tamu ta gargajiya, ko anguwa ta 'yan gayu, ko sabon birni, ko makarantu, ko ministries, ko wuraren shaƙatawa, ko gidajen saukar baƙi, ko manyan makarantu jami'o'i, ko manyan asibitoci, ko barikokin soja, ko duk inda musulmai suke, to wajibi ne da gaske abin da ya kamata a tanadar musu masallaci. Kuma wajibi masallacin nan ya tafi tare da irin yanayin rayuwarsu. Wato kada a yi gidaje masu kyau sai kuma a yi masallaci shi kuma ya zama mutadanni, ya zama da an gan shi an san bai kai darajar gidajen ba. To wannan wulaƙanta masallaci ne. Ko kuma a yi masallaci ya fi dukkanin gidajen wurin wato ban ƙaye da ban sha'awa, sai ya wayi gari ya zama a cikin yanayin shi akwai alamun alfahari ko alamun abubuwan da aka hana na azzakhrafa. Masallaci ya zama kamar wani architectural masterpiece, wani abin zuwa kallo da ɗaukan hoto. To Annabi ya ce ni ba umurce ni da na ƙawata masallaci ƙawatawa irin wannan ba. Duk da yake wasu malamai suna ganin a wannan zamanin babu laifi dan ayo masallaci ƙawatawa da za ta inganta shi, kuma a wuraren da in an gan shi, musamman in akwai kafirai, idan sun gan shi za su ga izzan musulunci a cikinsa.
Wannan wani fiƙihu ne na wasu malamai, kamar Dr. Yusuf al-Qaradawi ya faɗi wannan a cikin Dawabi Shar'iyya fi Bina'il Masajid, wallahu a'lam. A takeice, wajibi ne musulmi su zama da masallaci a duk inda suke. Wannan masallaci ko hukuma ta gina, ko ɗaiɗaiwan mutane, ko wata jam'iyya, ko wani wanda yake neman lahirarsa da kyau ya gina, ko yayi ne dai a tanaji masallaci. To idan aka ce akwai masallaci a cikin musulmi, musamman manyan masallaci da ake kira da suna jawami ko makamantansu, ya kamata mu san cewa aikin da suke yi wa al'umma ba wai sallah kaɗai, a zo a yi asubahi, a yi azahar, a yi la'asar, a yi magariba, a yi isha, a rufe, a tafi kuma gobe a dawo ba. Aikin da ya kamata masallatan su yi ya wuce wannan sosai. To daga cikin daurin su shine aikin samar da wato tarbiyya ga mutane. Masallaci ya zama muhalli ne na samar da tarbiyya. Abu na farko da ake buƙatar masallaci ya samu a cikin tarbiyya ita ce tarbiyya addini din. Kisa kaga Allah maɗaukin sarki ya yabi masallacin Quba da cewa la masjidun ussisa ala taqwa. Ya kamata masallaci ya zama an gina shi akan asasi na samar da jin tsoron Allah, wato na karantar da addinin musulunci, na wayar da kan al'ummar musulmi ta hanyar karantar da Ƙur'ani da haddatar da yara shi, da haddatar da mata da sauran duk wanda yake so ya haddace, sannan kuma da karantar da ma'anarsa, tafsirinsa, da karantar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da karantar da tauhidi da aqida ta gari, da mai da martani ga barna, da waye da kan musulmi akan fiqhun musulunci da ibadoji da mu'amaloli da dukkanin sauran abubuwan da suke buƙata na sanin addininsu, ta yadda koda ba su zama malamai dukkaninsu ba, amma su zama suna da wayewa kai a addinance, suna da wayewa kai, ba gidadawa ba ne. Sun san yadda za su yi ibada, sun san yadda za su yi mu'amala, sun san yadda za su karantar da 'ya'yansu, sun san irin da za su shirya wato rayuwarsu a bisa tafarki na gari. Allah maɗaukin sarki yana cewa fi buyutin adhinallahu an turfa'a, wasu gidaje, wato ɗakunan da Allah ya yi umarnin a ɗaga su. Allah ya ce wa yuzkara fi hasmuhu, sannan a dinga ambatan sunan Allah, wato a karantar da addinin Allah, a karantar da littafin Allah. Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalu, kuma mazaje su zama suna ta aikin sujuda ga Allah safiya da maraice, suna ta ibada. Waɗanne irin mazaje? Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi, mazajen da kasuwanci da cinikayya baya wofantar da su daga ambatan Allah. Ma'ana suna kasuwanci, suna cinikayya, suna neman halaliyarsu, amma kuma wa qulubuhum muta'alliqa bil masjid, ko da yaushe zukatansu na rataye da masallacin, suna zuwa su tsaye da sallah, suna zuwa su ji karatu, suna zuwa tarurruka da ya kamata su zo. Allah madaukakin ya ce waɗanda suke menene dhikrillahi wa aqama salata wa ata zakata wa iqamis salati wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, suna jin tsoron ranar tashin alkiyama. Allah ya ce liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, waɗanda suke yin wannan aikin Allah zai sakanka musu da mafi alkhairin abin da suka aikata. Allah ya ce wa yaziduhum min fadlihi, ya ƙara musu daga falalarsa, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kun ga yanzu waɗannan ayoyin cikin suratu An-Nur ko suna nuna mana khulasar aikin da mutane ya kamata su yi a masallaci, wanda a sanadiyya haka za su tsira, tsirar duniya da lahira. Abu na farko shine a tsaida masallatan, ya zama masallatan suna da kima a idonmu, an gina su kyakkyawan gini, kuma ana kula da su kyakkyawar kulawa, tsaftacewa, kula da securitinsu, kula da banɗakai da sauran wuraren da ake buƙata, sanya musu turare, share su da tsaftace su. A yayin da mu a yanzu gani ake sharan masallaci wani abu ne sai mutumin da ya rasa abin da zai yi sannan zai. Amma a farkon al'amari, a farkon musulunci, sharan masallaci aiki ne mai falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yakan tsince tsakon kwami da kirara a cikin masallaci. Sannan ya ce an nuna mana ayyukan alkhairi da al'umma ta suke yi, daga ciki har da wanda ya kankare majina in ganta a cikin masallaci. Sayyidina Umar dan Khattab, kamar yadda yake cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, yakan tafi masallacin Quba yayi sallar nafila raka'a biyu kamar yadda aka saba, sannan ya ɗauki tsintsiya ya share masallacin da kansa. Musulunci. Kalli tarihin wannan mata da ainihin ta rasu cikin masu sharar masallaci, har ma sahabbai suke ganin wannan ba kowa bace.
Ba sai an gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa bai cewa wannan mata tana da falala aikinta, sai da ya tsaya kan kabarinta yayi mata addu'a, yayi mata sallah, salatul, ya maimaita mata sallah bayan da an yi mata. Saboda haka abu na farko shine a tsaye da masallatan, a tsaftace su, a dinga kula da su. Abu na biyu sannan kuma sai a tsaye da ambatan Allah a ciki, shine yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijalun. Tsaida ambatan Allah shine tsaida salloli na farilla, su ne asali. An kiraye su da ambatan Allah saboda a faɗaɗa zancen, domin ambatan Allah bai tsayi kawai akan sallah ba. Karatun Alkur'ani ambatan Allah ne, musaffa na Alkur'ani ambatan Allah ne, tafsirin Alkur'ani ambatan Allah ne, zaunawa ka yi istighfari, ka yi tasbihi a cikin masallaci ambatan Allah ne, salatu tarawih ambatan Allah ne, salatu tahajjud ambatan Allah ne. Haka duk wani aiki da za a yi na alkhairi a cikin masallaci, karantarwa ko tarurruka irin waɗannan da ake yi, ko daurat na ilimi, ko amsa tambayoyi, ko wa'azi ga mata ko ga maza ko ga dattawa, duk wani yana cikin ambatan Allah. A tsaida ambatan Allah a cikin masallaci. A lokaci guda kuma kada a manta da kasuwa, shi sa aka ambaci la tulhihim tijaratun wala bai'un. Kada kuma a manta da kasuwa a shantake. Sayyidina Umar ya kasance idan ya ga mutum ya zauna a masallaci yau ya wuni, goma ya zauna ya wuni, sai ya ce mashi, kai baka da sana'a ne? To je ka nemi sana'a. Saboda sai in ana zuwa ana yin sana'o'in sannan za a iya raya masallacin yadda ya kamata. Su masallacin zai buƙaci abubuwa da dama waɗanda sai an je kasuwa an samo su, dukiyoyi da kuɗaɗe waɗanda za a saka a ci gaba da raya masallacin. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ce kuma aka sake maimaita cewa wa aqama salata wa ataz zakata. Wato bayan an je kasuwa an samu dukiya, to kada kuma dukiyar ta hana a ci gaba da zuwa ana sallah, kar a biye wa dukiya ta hana zuwa ana sallah. Sannan kuma in an samu kuɗi, kada a biye ma wato ƙaunar dukiya da ke cikin zuciyar ɗan adam, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Kada kuma wannan ya hana a fitar da zakka. Sannan kuma ya zamana cewa ko da yaushe ana tsoron gamuwa da Allah, tsoron ranar alkiyama, wa taqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wannan zai tirsasa ma bayi su zama cewa suna muraqabar dokokin Allah a cikin dukkanin mu'amalolinsu. Allah madaukakin sarki ya alƙawarin bayar da sakamako fifiko mafificin sakamako ga bayi irin waɗannan. Sannan ya alƙawarin kuma cewa zai ba su sakamako da arziki ba tare da lissafi ba. To wannan ayar a dunkule ko waɗannan ayoyi suna bayyana mana mas'uliyar masallaci a cikin al'umma, wadda wannan mas'uliya tana nuna mana cewa masallaci shine asalin makaranta a musulunci. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kafa masallacinsa, a nan yake karantarwa, a nan yake wa'azi, a nan yake ainihin wato huɗuba, a nan yake duk ayyukansa da yake. Masallaci shine asalin makaranta a musulunci. Malaman musulunci na farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da na bayansu ba su kafa makarantu daban da masallatansu ba. Kamar yadda suke cewa kanatil masajidu hiya amakinu ta'alim. Masallatai su ne wuraren karantarwa. Sahabbai duk garin da suka je za su fara kafa masallaci. A Kufa ne, a Basara ne, a Masar ne, a Sham ne, din da suka je na suka kafa masallaci. Saboda haka malaman da suka zo na ƙasar Sham cikin sahabbai irin su Abu Darda'i, irin su Abu Huraira ya taɓa zuwa ƙasar Sham, da wanda suka zo na ƙasar Iraki irin su Ibn Mas'udin, irin su Abu Musa al-Ash'ari, irin su wato Al-Mughira ibn Shu'ba da makamantansu, za ga duka suna da halakat ne a cikin masallatai. Haka na bayan su ɗaliban su tabi'ai, haka atba'u tabi'ina. Kai hasali ma masallatai sun bunƙasa a cikin musulunci ta yadda tarihi ya tabbatar da cewa jami'o'i uku na farko da aka kafa a cikin tarihin kafa jami'o'i a duniya, duka musulmai suka kafa su, kuma duka daga masallatai ne suka yi developing zuwa makarantu masu kima, suka zama kamar yadda kasan jami'a, wato inda akwai masana, akwai fannoni, akwai tarurruka na ilimi, akwai jarabawa, akwai bayar da ijaza, akwai naɗawa mutane makamai na ilimi, yadda kaga ana gudanar jami'o'i. Wannan haka aka yi a jami'a ta Jami'u Zaituna a ƙasar Tunis, haka nan Qarawin a ƙasar Morocco, haka nan Jami'ul Azhar wanda har yanzu babban makaranta ce cikin makarantun duniya. Haka musulmai suka je ƙasar Andalus suka kafa jami'a a masallacin Qurtuba.
Suka kafa jami'a a masallatai na sauran alƙaryu, Ishbiliya da makamantansu. Haka malaman musulunci suka kafa makarantu a cikin masallatai a biranen Iraki, waɗanda wannan makarantu na cikin masallatai sun yaye manya-manya malaman da yanzu ake jin labarinsu a duniya. Al'imamu Ahmad graduate ne na masallaci, al'imamu Shafi'i, al'imamu Muhammadu Gazzali da ire-irensu duka sun koyi karatu ne a cikin masallatai har suka zama irin malaman da ka ji labarinsu. Saboda haka masallatan musulunci sun bunƙasa zuwa manya-manyan cibiyoyin ilimi kamar a bisa tsarin jami'a da ka gani a yanzu. Wannan yana nuna mana muhimmancin masallatai ta fuskar karantarwa. To kuma za mu ga alhamdulillahi a nan ƙasashenmu na Najeriya, na arewacin Najeriya da makamantansu, har yanzu masallatai suna bayar da wannan dauri ɗin, daurin karantarwa. Har yanzu masallatai suna bayar da shi watakila fiye da gama garin makarantu. Duk inda masallaci yake akan raya shi da karantar da addinin musulunci, da tafsirin Alkur'ani, da karantar da aƙida, da karantar da sira da sauransu. To amma mas'uliyar masallaci bata tsaya iya haka ba. A wurin a thakafar musulunci, mas'uliyar masallaci ta wuce iya sallah da karatu kawai, ta tashi zuwa ga sauran abubuwa. Alal misali, masallaci yana matsayin kotu wadda za a zauna don yin sulhu ko tattaunawa ko yin shari'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shari'a a cikin masallacinsa. Al-Imam al-Qurtubi yayi istishhadi da waɗancan ayoyin da muka karanta ɗazu, faɗin Allah wa hal ataka naba'ul khasmi id tasawwal mihrab id dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhu, cewa yake cewa wannan shine farkon dalili akan kawo shari'a zuwa cikin masallaci. Duk da shari'a idan an kawo ta cikin masallaci, ta yi a cikinta za a samu tattaunawa da bayayya da zantuttuka, wannan wanda asali waɗannan ba a san yin sa a masallaci. Amma liman yana matsayin alƙali ne, liman yana matsayin mai bada shawara ne. Kamar yadda sanda za a ɗaura aure ake zuwa gurin shi ya ɗaura, to idan aka samu rigingimu ya kamata a zo wurin shi ya sulhu. Kuma a dokokin Najeriya ma har ila yau a yanzu haka an ba da dama cewa masallatai suna iya gudanar da ire-iren waɗannan abubuwa na sulhun aure, sulhun tsakankanin 'yan uwa ko rabon gado, sai dai a kai kotu kawai ta yi itimadi. Za ga jihohin kudu maso yamma kamar jihohin Lagos, musamman saboda a can ba su da kotunan shari'ar musulunci, za ga masallatai suna istiglalin wannan fursa, suna da sa'i, suna da wanda yake wato kamar a ce wani kansilo mai ba da shawarwari, suna da masu tattaunawa da al'umma da sauransu wanda suke kamar mediators haka. Masallaci yana yin wannan aikin na kasancewar shi kotu wajen shari'a da warware matsaloli, wanda wannan zai sa a samu ƙarancin shaharar rigingimu da yin ƙamarinsu, wanda dama ana sa ran al'umma da ke kewaye da masallaci ya zama cewa sun san mutuncin liman, suna girmama shi. Saboda haka idan wane ya yi rigima da matarsa ko wance ta yi rigima da mijinta, ya kamata liman ya zama yana da alfarmar da zai gaya musu su ji, yana da kuma yadda zai sulhunta musu wannan rigima, ya kawo musu nassoshi, ya buga musu misalai na waƙi wanda ya sa su fahimci kurakuransu ko su kau da kai daga laifukan 'yan uwansu. Hakanan masallaci yana matsayin kamar wani ofishi ne, kamar wani multipurpose office wanda za a yi ayyuka da shi iri daban-daban, tarban baƙi da tattaunawa da waɗanda suke son shiga musulunci ko masu son jin ƙarin bayani game da musulunci. Domin Ƙur'ani ya mana umarni da cewa in ahadu minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalamallahi thumma ablighu ma'amana. Saboda haka wannan kamar wani masallaci kamar wani dandali na tattaunawa da bayar da kalmar shahada ko yin bayani akan addinin musulunci. Sannan masallaci yana aiki a matsayin wani wato financial institution, wata cibiya ta horar da musulmi akan tattalin arziki, yi musu bayani akan hanyoyin samun kuɗaɗe, bayyana musu wasu sababbin hanyoyi da za a bi don samun wasu abubuwa, bayyana musu hanyoyin da za a bi don inganta sana'o'i, koyar da sana'o'i ga 'ya'ya da mata da sauran mutane. Duk wannan masallaci na iya yin waɗannan ayyuka ga musulmai. A zamanin farko a musulunci, masallaci shine ma wato kamar ka ce cell ko gidan yari da ake kulle mutane. Hadisin Abin nan, Thumama ibn Uthalin ya zo da wannan, kuma Imam Bukhari ya yi hujja da shi akan hukuncin ɗaura mutum a masallaci idan ya yi laifi. Duk da yake wataƙila wannan ba za mu iya taf'ilin sa a yanzu ba a yanayin ƙasa, amma dai mu san cewa wani ya daga cikin ayyukan da ake a masallaci. Haka na masallaci na iya zama mustausaf, wato yana da wata 'yar ƙaramar iyada, wani wurin kula da marasa lafiya wanda za a iya ba da taimakon gaggawa ko treatment na gaggawa ko karɓan haihuwa da makamantansu. Da haka za ka ga masallatai da suka amsa sunayensu akan yi musu wato ɗakin shan magani ko wurin ganin likita a gefe, kamar yadda ake yin banɗaki, kamar yadda ake yin hall na taro, kuma ana yin ɗakunan shan magani da wurin ganin likita. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai a cikin tsarin masallaci. Kamar yadda kuma masallaci yake wajen da za a yi amfani da shi don wato canza wa mutane tunani, domin kusantar da su zuwa ga Allah. Kamar itikafi da ake a masallaci, hanya ce da mutum zai zauna ya fuskanci ubangijinsa, ya rabu da duniya na ɗan lokaci don ya samu ya gyara alaƙa shi da Ubangiji. Kamar irin tarurrukan da za a kira wasu al'umma ko wasu masu faɗa aji ko wasu deviants, a tara su don a yi musu wani jawabi na musamman ya shafi rayuwarsu ko addininsu. Wannan ma hanya ce ta ƙara alaƙanta su da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Duk waɗannan fa wato abubuwa ne da ya kamata mu yi tunanin yadda za mu sanya wannan theory ɗin into practice, ba wai kawai a yi ta faɗa ba. Daga cikin abubuwan da a cikin ɗan ƙaramin nazari na ga cewa ya kamata ne mana tsokaci a kai shine yadda masallaci zai taɓa rayuwar mutane wanda suke kewaye da shi. Duk da masallaci yake, yana kewaye da al'umma iri daban-daban. Wataƙila akwai mabukata, akwai marayu, akwai talakawa, akwai masu ƙaramin ƙarfi, akwai zawarawa. To ire-iren waɗannan mutanen akwai buƙatar masallatanmu su ƙirƙiri hanyar da za a taɓa rayuwarsu, yadda za su ji alherin masallaci. Kai zama na kawai kullum abin da ake tutiya kawai shine alherin dimokuraɗiyya, alhalin ga asalin alkhairin da ke kusa da mu wanda kuma kowa zai iya amfana da shi. Idan ka je ƙasashen kudancin Najeriya, za ka ga irin wannan aikin masallatai suna yin shi. Za ka ga masallaci ƙanƙani wanda bai fi rabin masallacin nan da muke ciki ba, amma za ka ga cewa yana da asusu na taimakon marayu, yana da asusu na scholarship. Za ka ga kuma suna da lissafin record na 'ya'ya da suka baiwa scholarship tun daga primary har university. Sannan kuma kowa aka yi mishi wannan hidimar, kuma shi ma zai ji cewa akwai responsibility a kansa na yayi paying back na irin abin da aka masa. Saboda ka duk sanda ya samu wani matsayi ko wani mukami ko wata hanya, yana tunanin wannan community da suka ba shi dama, tare da cewa shi ba dan kowa ba ne ya zama abin da ya zama. To yana da kyau masallatan mu ya zama suna da irin wannan tunanin. Ta yaya za mu samar da irin wannan? Shine ya zama masallaci yana da structure na administration. Wato masallatai irin waɗannan manya ba zai yi a ce liman kaɗai suke da shi a matsayin jagora ba. Aikin da ke cikinsu ya fi ƙarfin limancin sallah. Saboda liman shi ma memba ne kawai a cikin administration na masallaci. Dole ya zama akwai wani majalisi, wata majalisa na BOT ko na kwamiti ko na waye, wanda za su zama mutane ne masu ilimi, masu hankali, masu hangen nesa, masu shekaru, wanda kuma suka damu da bukatun al'ummarsu. Sannan kuma ya zama muna da wato tarkizi akan yadda za mu samu kanmu financial abin nan, wato growth, yadda za mu inganta tattalin arzikin masallacin, domin duk wannan abin sai akwai kuɗi za a yi su. Ya zama kuma akwai prudence, wato akwai ana yin abu gara-gara, kowa na yin sa. Ban san ya zan faɗi sunanta da Hausa ba, wato shafafiya a buɗe. Ya zama akwai shafafiya a cikin abin da ake, ga abin da ake samu, ga kuma abin da ake yi da su, ga kuma abin da aka sa ran za a yi. Ina ganin daga cikin abin da ya sa muke samun wannan matsalolin shine galibi orientation ɗinmu shine a samun masallaci kuɗi ta hanyar bara, kuma da zaran an samu ya zama abin da za a yi kawai shine kashewa, ba investing ba. Wato bukatu ne na gaggawa, za a gyara kwata, za a gyara abin nan, za a canza loudspeaker, za a sai inverter, bari a yi san abin da za a samu, da an samu kuma kawai a je a yi consuming wannan kuɗaɗen. Amma in ya zama muna da tunanin cewa a yi asusu wanda za a yi don a samar da investment, don masallacin ya zama cewa ya yi investing wasu kuɗaɗe wanda a nan gaba za su mai amfani. Wanda tsakani da Allah masallatai irin waɗannan da ake magana ba za su yi ba idan babu investment, ba za su yi ba. Dole da masallaci yana da hanyar da ke kawo mai kuɗi, ko dai zama yana da wasu Shaguna, kasuwa da ke kewaye da shi wadda take ba shi kuɗaɗe na haya, ko kuma shi da kanshi yake kasuwancin, ko ya zama masallaci yana yin harka ta gona ko ta noma ko ta kiwo ko ta kwangila ko transportation, ko dai duk hanyar da zai samu wa kanshi kuɗaɗe. To wajibi ne shugabannin masallacin su yi tunanin ya za a samo da masallaci kuɗaɗen shiga wanda zai amfani da su, shi kuma ya touching rayuwar mutanen da ke kewaye da masallacin, wanda idan aka yi touching rayuwarsu, to al'umma za ta gyaru nan da nan, don mutane sa da saurin amincewa da jagorori wanda suka taimake su a rayuwa. Saboda haka wani ma ba sai an mishi wa'azi ba, wani ma hala baya bin irin tunanin masallacin ko yana aƙida masallacin, amma da zaran bai da lafiya ya ga cewa masallaci ya zo da likita ko nurse ya duba shi, an rubuta mishi abin nan, wato magunguna, masallaci ya siya masa, ko kuma matar shi bata da lafiya za ta zo awo, a ce akwai asibiti a masallaci, ta zo a yi mata awo, za ta samu sauƙi. Sai ga shi ma nan da nan ya fara sallah tare da ku, duk abin da kuke faɗa kuma ya dawo ya yadda. Kaga cikin sauƙi an sa shi a cikin kyakkyawan wato aƙida da kyakkyawan tunani. Amma idan masallaci ya wayi gari wato bai da wata hidima da yake wa al'umma illa kawai a jiyo cajin lasfika masallacin, to za a daɗe ana yi ba tare da mutane sun fahimta ba. Wanda kuma a ƙasashen da suka san wato a asalib na da'awa, za ga masallatai suna yin irin waɗannan abubuwan. Wato masallaci yana yin abubuwa da dama da za su taimaka masa wajen ya jawo hankalin mutane zuwa ga su fahimci abin da ake karantarwa. Yanzu muka lura da misali irin abin da ake yi yanzu a masallatai na iftar, duk masallacin da ake ba da iftar mai kyau, za ga sallar magariba tana samun mutane sosai. Ba haka ba ne? Yawa, inda ko ya zama cewa babu wani saƙo, sai dogo sallah, sai ga ana tsallakewa ana wucewa. To kaga wannan yana mana aikace ashe za mu iya samar da irin waɗannan abubuwan. Saboda haka mu canza tunaninmu, mu ɗauke shi zuwa ardul amal, wato zuwa wurin aikatawa. Masallatanmu su zama suna da hanyoyin taɓa rayuwar mutanen da ke kewaye da masallacin, wanda wannan zai ba mu dama mu sanya musu irin tarbiyyar da muke so. Ko da masallaci ba zai iya duka ba, ya ga abin da zai iya. Ko da a ce a farkon term za mu sai exercise books ne da fensira mu rarraba ma yaran anguwa masu zuwa makarantun firamare, abu ne kankani wanda za mu iya yi. Ko da a ce za mu ware wato wata rana ne ko wani lokaci don mu tattauna da iyaye mata na anguwa, mu ji mai matsalolinsu, masu sana'o'i wani irin jari za mu ba su, masu neman taimako game da 'ya'yansu da za su aurar wani irin taimako za mu musu. Duk wannan yana taimakawa wajen masallaci ya zama cewa ya samu gindin zama a cikin al'ummarsa kuma yana musu hidima da ta kamata. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa jama'a, masallatanmu suna buƙatar aiki na duka gaba ɗaya. Kar a ce sai manyan masu kuɗi ko manyan attajirai ko sai wani da wani da suka saba. Kowa ya zama na cewa yana da wata gudunmawa da zai bayar a masallacin, ta yadda kai ma da kai da iyalanka za ku ƙaru, za ku ƙaru. Akwai ƙasashen da saboda irin tsarin da suka yi ma masallatansu, mutum zai kwanta ya mutu baya tunanin makoma 'ya'yan shi cewa za su zama marayu. Kamar Malaysia suna da irin wannan tsare-tsaren. Galibi al'umma su sun yi ma kansu tsare-tsare waɗanda ba sa jin tsoron su kwanta su mutu, sun san 'ya'yansu insha Allahu za su kai labari a wajen tarbiyya da ilimi da nagartar da suke, ko da suna raye iya abin da za su musu kenan. Abu na gaba shine masallaci yana zama wato wurin shawara, wurin yanke shawarwari akan abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya. Wato duk lokacin da wani abu ya taso a cikin al'umma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sa a kira sallah ya ce as-salatu jami'a. Nan da nan sahabbai sai su taru, sai musu jawabi, ya nemi shawara akan za a kai farmaki ko an kawo musu farmaki za su kare kansu, ko akan wani abu da ya shafi wata qadiya, ko ya ba su labarin wani sabon karatu na wahayi da aka kawo masa. To ya kamata mu maida masallatanmu wuraren da za mu dinga shawarwari akan abin da ya shafi makomanmu, musamman game da siyasa, game da tarbiyyar yara, game da ana zaune a anguwa kawai wani ya kawo wani sharri cikin anguwa, sai ga wani kawai ya je ya ɗauko wata ɓarna ko ya buɗe wani gida na wata ɓarna, caca ko kallon ƙwallo ko gidan wani shashanci a cikin al'ummarmu. To kaga mutum ɗaya ba zai iya fighting against wannan irin matsalar ba, amma muka kira al'ummarmu gabaki ɗaya muka haɗa a masallaci muka shawarta, to za mu samu kanmu mafita akan haka. Sannan masallaci yana da tasiri sosai wajen tahdhibul akhlaq, tace ɗabi'un mutane.
Duk mutumin da yake kulawa da zuwa sallah akan lokaci, to za ka ga zai koyi abubuwa da yawa. Zai koyi riƙe alƙawari, zai koyi kuma yin abu cikin tsari, domin sallah da ake bin liman wani abu ne da ake ta cikin tsari. Zai koyi kuma haƙuri da dattaku, zai kuma koyi tawalu'un mu'amala da mutane, domin wannan sallah da muke yi kullum muna sabawa da junanmu, muna tsayawa kafaɗa da kafaɗa da junanmu, muna haƙuri da abin da ke faruwa. Wata rana a tsananta sallah, wata rana liman ya ƙi haɗa mana bayan muna so a ga an haɗa, wata rana a sa limamin da ma ba shi kake so ba. Duk wannan kana koya wa zuciyarka tarbiyya haƙuri ne. Sannan kuma yana koya mana wato bin tsari na shugabanci. Ba za ka yi ruku ba sai liman yayi, ba za ka ɗago ba sai ya ɗago. Sannan ga wani muhimmin abu da muke wasa da shi game da wato masallatai, musamman na Juma'a, shine hudubobin Juma'a. Asali hudubar Juma'a an yi ta don ta zama wani karantarwa na mako-mako. Kullum ana sabunta mana imaninmu, ana sabunta mana mu'amalanmu, ana karantar da mu akan qadaya mustajidda, abubuwan da suke faruwa yau da kullum, ya kamata mu mu'amalance su. Amma abin takaici, sai kaga galibi ba ma zuwa mu saurara. Ba za mu zo ba sai mun ji ana iƙama, ko kuma ko da mun zo mu tsaya a gefe ma ta surutu, ba mu saurari mai limamin yake faɗa ba. Saboda haka ya kamata mutane su gane muhimmancin sauraron saƙon mako da liman yake bayarwa. Wato ko da a ce kai ba ɗalibin ilimi ba ne, ba kuma mai samun halin sauraron karatu ba ne, amma dai akalla a ce duk mako kana da saƙon da za ka ji daga limamin unguwarku na Juma'a. Zai tuna maka ka ji tsoron Allah, zai karantar da kai akan abin da shafi rayuwa ko addini ko makomaka a lahira, ko ya maka bayanin mafuskanta addini akan wani abu da ya shigo baƙo da baka san kanshi ba. To wani ya da muhimmanci wajen tau'iya da wayar da kan mutane. Zancen yana da faɗi ƙwarai da gaske, jama'a, game da al'amarin masallaci, game da al'amarin irin gudunmawarsa da hidimarsa, game da al'amarin yadda ya kamata musulmai su mu'amalanci masallatansu. Abinda zan ƙara maimaitawa kawai shine akwai muhimmancin a samar da tsari na shugabanci na dattawa masu sanin ya kamata, masu ilimi a masallatanmu. Wannan kuma a matakin kowane masallaci, dukkaninmu kuma a unguwanninmu mu ga masallatanmu wani irin tsari za mu samu musu, kasu zama kawai haka, suna zama haka kawai ashwa'iyan, kai ya zama na aban liman shi kadai da wannan muhimmar, amma a samun shi mataimaka da ladan da mai sharan masallaci da mai gadi da wasu dattawa, su zama a matsayin wani kwamiti da zai ƙoƙarin ɗauwara wannan masallacin. Shine ta'amir ɗin, ta yadda za a raya masallacin, a raya shi da salloli da ambatan Allah, a raya shi da kuma ayyuka na alkhairi waɗanda za su taimaka wajen ganin cewa masallacin ya sami ainihin wato tagomashi. Sannan kuma a masallaci har ila yau zai iya wato zama wuri wanda zai taimaka wajen samar da mutanen da za su zama jagorori a nan gaba ta hanyar training iri daban-daban. Za ka ga wasu masallatan akan yi ma yara training na musamman akan haddan Alkur'ani, su su dinga kwana a masallaci. Bayan sun iya haddan Alkur'ani, a musu training akan sauran ilmomi, kuma suna nan tare da shugabannin masallacin. Kafin su zama baligai, za ga sun zama responsible mutane. Wannan shine abin da ya faru da Imamu Ahmad ibn Hanbal. Imamu Ahmad ibn Hanbal a tarihinsa, tun yana ɗan ƙaramin yaro, shekara 6, 7, 8, uwarsa sai ta ɗauko shi cikin dare ta kawo shi masallaci, ta ce ka kwana a cikin sauro, cikin sanyi, cikin kaɗaici, har ya saba da masallaci. Sai zama na hatta bayan ya zama Imamu Ahmad, ya zama babban mutum, to ya fi jin daɗin rayuwa a masallaci fiye da rayuwa a cikin gidansa. So da zama za a zo neman shi a ce yana ina, a ce ku je masallaci. Babu inda yake jin daɗin rayuwa kamar masallaci. To yana daga cikin hanyoyin samar da wato gwarazan mutane da za su zama jagorori a nan gaba a ilimi, a addini, a rayuwa da sauransu, su zama yartadunal masajida fi kulli sa'at. Saboda haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu saba wa da 'ya'yanmu da ƙannanmu da ɗalibanmu zama a masallaci da mai da masallaci wani muhimmin wuri a rayuwarsu. Kai zama da cewa iyakacinmu da masallaci kawai da an yi sallah, wani ma azkar ma akan hanya zai karasa su, in ma ya karasa din, sai kuma an jima an kira wata, ya shigo ya samu raka'a biyu, ya karasa biyun ya tafi. Ya zama da cewa kana da wani abu da kake shigowa kai a masallaci, kana yin tilawa, kana yin muraja'a, kana sauraron malamai, kana yin musaffa, kana sauraron masu yi, Kana sauraron darussa, ko kuma haka nan kawai ma ka zo ka zauna a cikin masallaci kai shiru, kai ta tasbihi kai kadai. Wannan duka yana koya mutane tarbiyyar natsuwa da faɗin gaskiya da riƙon amana da sauran abubuwa na alkhairi. Domin masallaci shine guri mafi albarka. Idan kana rayuwa a cikin shi, rayuwarka za ta yi albarka. Kan na cika ku da dogon surutu ko? Na'am, lokaci yayi, alhamdulillah. Abinda na faɗa ya zama daidai, ina fata Allah ya ba mu ladan shi ni da ku. Kurakurai kuma da ƙarancin ilimi, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.